Barka da zuwa El Najib Production Channel.
A yayin da malaman addinin Musulunci daga ko ta ina suke ci gaba da mai da raddi da kiraye-kiraye ga hukuma akan maganganun rashin ladabi ga janabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da aka samu wasu malamai da yi, wanda da farko aka fara zargin Dr. Idris Dutsen Tanshi da yin wannan irin kalamai wanda bai dace ba ga janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, a inda wani ɓangaren kuma aka samu wasu malamai suka goya masa baya da tare da nuna cewa wannan ba komai ba ne, inda a cikin malaman da suka goya wa Dr. Idris Dutsen Tanshi baya har da wani matashin malami da ake kira da suna Baffa Hotoro, wanda yake mazaunin jihar Kano, wanda da shi da abokinsa a yayin da suke ƙoƙarin kare shi Dr. Idris Dutsen Tanshi, sai suka yi wasu maganganu ga janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda har ya fi na Dr. Idris Dutsen Tanshin muni, inda a yayin da suka yi wannan maganganu ma hankalin al'ummar musulmi da yawa ya tashi, wanda malaman addinin Musulunci da dama daga jihar Kano da ma wajen jihar Kano suka yi ta kiraye-kiraye da cewa lalle-lalle sai an ɗau mataki a kan su su Baffa Hotoro, a yayin da a can ɓangare kuma ake ta kiraye-kirayen ɗaukan mataki a kan shi Dr. Idris Dutsen Tanshi, su kuma su Baffa Hotoro ake zargin sun ƙara ɓallo wani ruwan. Inda yanzu haka dai a taƙaice jami'an hukumar 'yan sanda ta farin kaya ta jihar Kano suka yi nasarar kame shi Baffa Hotoro tare da shi abokin nasa, inda aka kama su Baffa Hotoron da shi da abokinsa a nan Kaduna, inda suka gudu neman taimako a Kaduna. Wajen neman mafakar da suka je a nan jihar Kaduna, jami'an tsaron suka yi nasarar bin su har can suka kame su. A yanzu haka dai Baffa Hotoro da shi da abokinsa sun shiga hannun jami'an 'yan sanda ta farin kaya ta jihar Kano, suna nan a hannu, wanda insha Allahu daga bisani ake jiran sakamakon da za a zartar musu in Allah ya yarda. Wanda in Allah ya yarda, idan aka kasance da mu a wannan tasha ta mai albarka, in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari mu dinga kawo muku duk abubuwan da yake faruwa a kansu. Fatan mu a nan, Allah Ubangiji ya tsare mu da zamiya ga taɓa janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah Ubangiji ya sa mu zamo na gaba-gaba a wa'anda suke wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ladabi da biyayya, tare da fatan Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya haɗa kan al'ummar musulmi a faɗin Najeriya da duniya gaba ɗaya.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.